ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana Ramadan na bana shekara ta 1447 hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Alhamdulillahi, yau mun ga rana ta farko a cikin Ramadan na wannan shekara. 'Yan uwa da dama sun yi fatan su ga irin wannan rana, amma Allah subhanahu wata'ala bai kaddara musu ba, sun samu kansu a cikin kaburbura. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Mu da muka ga farkon wannan rana ta azumin bana, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sadar da rayuwarmu ta kai ƙarshen wannan wata mai albarka na Ramadana, domin mu samu amfani mai yawa a cikin wannan ibada da wannan lokaci mai albarka na azumin watan Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da mu, ya fahimtar da mu abubuwan da za mu karanta na ayoyin Alkur'ani. A bana insha Allahu za mu tashi wato daga Suratul Qalam, wadda insha Allahu za mu ji abubuwan da wannan sura ta kunsa idan an karanta su. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu kyakkyawan fahimta daga abin da za mu karanta. Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Na'am. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala a wannan sura ta Alkalam, sura mai ɗauke da ayoyi guda 52, sura daga cikin surori da aka saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka. Wannan sura tana daga cikin surori waɗanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallama albishir game da samun nasara, cewa makiyansa nan gaba idan aka yi haƙuri za su zama masoyansa, waɗanda suka ci mutuncinsa nan gaba za su zo su yi nadama. An yi abu Annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwa daban-daban, wanda sakamakon haka duk waɗanda suka musulunta suna zuwa daga baya su tuba ga Allah subhanahu wata'ala, wato su yi nadama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci matsaloli masu yawa na ƙoƙarin cin mutunci daga jama'a a garin Makka.
A sakamakon ba su san kowane ne shi ba, ya zo ya ce su daina bautar gumaka da suka taso iyaye da kakanni suna yi, a zuwa bauta ma Allah subhanahu wata'ala ƙwaya ɗaya. To suka ɗauki abun a da rashin fahimta, suka ɗauki abun a matsayin masoyinsu ya zama maƙiyinsu. Saboda haka yanzu ya zo da wani sabon tsari wanda yake so ya saba ma iyaye da kakanni. A sakamakon haka sun yi abubuwa da dama iri-iri domin su ci mutuncinsa. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, aka samu wani ya zo ya zuba masa kashin tumbi na raƙumi a kan gadon bayan shi. A lokacin ba su san kowane ne shi ba. Akwai lokacin da suke masa dariya, suna masa ihu idan yana karantun Alƙur'ani, suna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani wa lagaw fihi la'allakum taglibuna. Duk an yi wannan, yana karatu suna masa ihu. Sun yi masa abubuwa daban-daban. An shirya makirci, an yi taro a Darun Nadwa, a ɗakin taro aka tara jigajigan Larabawa akan cewa wannan mutum yaya za a yi da shi ne, ya za a yi a gabayan shi. A nan ne suka fitar da sakamako guda uku akan su ɗauki ɗaya daga cikin guda ukun su aiwatar. Shine Allah ke ba mu labari a cikin Suratul Anfal aya ta 30: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka taru suna shirya maka makirci, suna tunanin yadda za su yi da kai, la yuthbituka, ko su maka daurin talala a garin Makka, ka daina ganin kowa, a ɗaure ka a cikin gida, sai dai a miƙa maka abinci, amma babu wani mahalukin da zai zo ya gana da kai, ballantana ya karɓi abin da ka kawo. Au ya ƙatuluka, ko su kashe ka, ka mutu, suna ganin shine sun huta. Au yukhrijuka, ko su kore ka daga garin Makka. Suka ce a ɗauki ɗaya daga cikin guda ukun nan. To sai suka ɗauki na ukun, shine akan wato su kashe shi. Suka yi yunƙurin su kashe shi, Allah Maɗaukaki ya kuɓutar da shi, ya Allah ba shi iko ya fita, ya yi hijira, ya tafi Madina. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, sun shirya makirci, Allah kuma yana rusa makircinsu. Sun shirya makirci iri-iri, Allah kuma yana rusawa. Wallahu khairul makirin, Allah shi fi kowa iya rusa makircin mai makirci. Duk an yi wannan shekara 13 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya a garin Makka yana kira ga tauhidi, yana tsallake turaku da aka shirya masa na cin mutuncinsa ko salwantar da rayuwar shi. An zuba mishi ƙaya a kan hanyar da yake tafiya. Duk an yi wannan, amma daga baya waɗanda suka musulunta kuka suke yi, suna nadamar ina ma ba su masa wannan abin da suka yi masa ba. Waɗansu daga cikin mutanen Makka sai da aka wayi gari sun zo suna cewa za su ba da mutum, sai ce zai ba da mahaifinsa Da mahaifiyarsa fansa ga rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum ya zo ya ba da kansa, ya ce da a taɓa lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama gara shi a kashe shi. Kun ga maƙiya a jiya sun zama masoya a yau. Allah maɗaukaki yana cewa: Nun wal qalami wa ma yasturun. Waɗannan harufai na farko, ko wannan harafi na farko nun, akwai irinsu da yawa cikin Alkur'ani waɗanda harufa ne kawai, babu wanda ya san ma'anansu sai Allah subhanahu wata'ala. Allah sai rantsuwa da alƙalami, alƙalam na rubuta ƙudura a Lauhul Mahfuz. Akwai alƙalami da Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba shi ikon rubuta dukkan abin da zai faru a duniya tun daga farkon duniya har ƙarshe. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan alƙalami ya rubuta dukkan abin da Allah yake son ya kasance a duniya. Duk abin da ka gani a yau, yanda yake gudana, haka Allah ya so ya gudana. Babu wani abin da yake gudana a yau ba yanda Allah yake so ba. Babu wata halitta a yau da kake ganinta ba yanda Allah yake so ba. Duk abin da ka gani, haka Allah ya so ya kasance. Alƙalamu a wata ma'ana shine alƙalami da ake rubutu da shi wajen ɗaukan ilimi. Ana son a nuna maka muhimmancin koyon karatu da koyon rubutu, wato ana bayyana daraja ne na ilimi. A can baya Allah ya bayyana darajan karatu daga annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah maɗaukaki a saƙon farko ya ce masa iqra, ka yi karatu. Nan kuma sai aka nuna muhimmancin rubutu. A tare suke tafiya. Mai karatu za ka same shi da abin rubutu, mai rubutu za ka same shi da karatu na karanta abin da aka rubuta. Da haka ake samun wato ilimi. Allah ya ce wa ma yasturun, daga abin da waɗannan alƙaluma suke rubutawa. Duk ci gaban duniya gaba ɗaya yana daga ilimi ne, yana daga kuma abin da aka karanta da abin da aka rubuta. Allah maɗaukaki ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Bai kamata a ce maka mahaukaci ba, domin saboda Allah ya aiko ka manzo a gare su. Ni'imar da Allah ya maka ni'ima ce, babban ni'ima ce, ka zama jakadan Allah, ka zama manzon Allah ga al'umma, ba wai kaskanci ba ne, ballantana har a ce maka mahaukaci. A cikin Suratul Tur, aya ta 29, Allah ya faɗi irin wannan, ya ce fadhakir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Ka je ka yi wa'azi, ka yi tunatarwa. Ba daidai ba ne a ɗauka saboda wannan ni'ima da Allah maɗaukaki ya maka ta annabta, ta jakadan Allah, kuma a ɗauke ka kaman boka, a ɗauke ka mahaukaci. Rashin sani ne mutum zai ɗauka a matsayin wanda ya zo yana wa'azi, yana isar da saƙon Allah, a ɗauke shi a matsayin mahaukaci. Rashin sani ne a ɗauka Jakadan Allah wanda Allah ya aiko shi ya ilmantar da duniya, a ɗauke shi a matsayin mahaukaci. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ba za ka zama mahaukaci ba saboda saƙon Allah subhanahu wata'ala wato a gare ka. Allah ya ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wannan aiki da kake yi na wa'azi, kana da lada wanda baya yankewa, kana da ladan da baya yankewa. Duk mutumin da ya jagoranci wani, ya yi ƙoƙari wani ya musulunta a hannunsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ɗaya musulunta a hannunka, ladan da Allah zai baka ya fi a baka jajayen raƙuma, a wata ma'auni faɗin guda 70. Kamar yanzu na a ce da kai manya-manyan motoci guda 70 a baka, wato ba su kai ladan ka je kai wa'azi ga waɗanda ba musulmai ba su daina kafurci, su yadda Allah ɗaya ne, su ce la ilaha illallahu, to ladan da za ka samu ya fi alkhairi sama da manyan motoci da za a baka guda 70. Duk mutumin da ya zauna ya karantar da mutane suka fahimci addini, to duk lokacin da mutum ya aikata addini a daidai, ya yi abin da ya kamata, Allah zai ba shi lada na karantar wanda ya yi, ko yana duniya ko baya duniya, zai samu lada mai girma gwargwadon abin da ka karantar, gwargwadon abin da ka musuluntar, gwargwadon girman ladanka kenan. Ko littafi ka rubuta na koyar da addini, mutane suka ɗauka suka karanta, gwargwadon yadda aka amfana littafin, gwargwadon ladan da za ka samu kenan. Ina malamai da suka rubuta littafai shekaru 1000 da suka wuce a baya, ana karanta su har yanzu, kaga ladansu baya yankewa. Ina sahabbai da suka yi jihadi suka tabbatar da addinin musulunci, duk wanda ya musulunta ya fahimci addini ya zauna lafiya, a yau sahabbai suna da lada. Ina kuma ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, shi kaɗai ne musulmi a duniya gaba ɗaya, kowa a hannunsa ya musulunta. Tun daga wannan ranar har duniya ta ƙare, duk wanda ya musulunta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da lada na musuluntar da shi. Shi sa Allah maɗaukaki yake cewa wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Kai ladanka ba zai yanke ba, ai ladanka ba zai yanke ba. Duk musulmin duniya gaba ɗaya, duk wanda ya musulunta, sai an ba manzon Allah ladan shi ya kawo addini kuma shi ya kawo musulunci. Saboda haka ladansa baya yankewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya haddasa ya koyar da wani abu na alkhairi, wani ya koya ya yi aiki da shi, ladansa yana nan gwargwadon waɗanda suka yi aiki da shi. Haka idan mutum ya koyar da barna, zunubinsa yana nan, yana kwasan zunubi daga waɗanda suka yi koyi da shi suke aikata barnan. Duk mutumin da ya wa'azi A shekara 500 da suka wuce a baya ko fiye da haka, mutane suna amfana da wa'azinsa, ladansa yana nan yana tafiya. Ko malamai na kusa-kusa, idan muka duba za mu ga har yanzu ana sauraron wa'azukansu. Ina Shek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji ganshi, ko a yau aka sanya kaset na wa'azinsa, wani ya ji ya amfana, sai an kai mishi ladan. Ina Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah ji ganshi, shekara nawa da barinsa duniya, amma a yau Allah ne kaɗai san adadin waɗanda suka saurari wa'azin Malam Jafar, ko a talabijin, ko a rediyo, ko a memory, a sa a saurara, ladan yana nan yana tafiya gare shi a cikin kabari. Ina Malam Albani na Zaria, yaushe ne ya bar duniya, amma har yau wa ya san adadin wanda suka saurari wa'azukan shi a yau? Duk wanda ya saurari wa'azinsa ya amfana, yana kabari, Allah na kai ladan shi. Haka kuma idan mutum ya koyar da tsiya, ina mawaƙa na shekarun baya, ana nan ana jin waƙoƙinsu har yanzu. Duk sanda wani ya saurari waƙar wani wanda ya mutu shekaru ɗaruruwa da suka wuce baya, ya sa waƙarsa ya saurara, ko ya sa kiɗansa ya saurara, yana nan yana kwasan zunubi a cikin ƙabarinsa. Ina mawaƙan zamani, ku san abin da kuke tara ma kanku. Kana nan kana waƙa ana baka kuɗi, kana waƙa ana maka kyaututtuka na abin hawa, kana waƙa kana samun, kai kana ga alheri kake samu, to wallahi ba alheri ba ne, saboda zunubin da ka koyar, ko mutum dubu nawa suka saurari waƙanka suka yi sha'awa, to ka kwashi zunubi. Ina masu loda waƙa a waya, a za a baka ₦100 ko ₦200, a ce ana son ka loda waƙa na Shata ko na Rarara, eh? Ko na wani shaidani can gashi, kai kana ka samu 200, can ka karɓi 200, ka samu na gishiri, ka samu na cefene, masifa ka haddasa ma kanka. Saboda haka komai mutum ya yi koyar na aikin barna, wanda ya aikata shi yana kwasan kamasho na zunubi gwargwadon yadda shi ya koyar, kamar yadda wanda ya koyar da alkhairi yake kwasan kamasho na lada gwargwadon abin da ya koyar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce da wanda ya koyar da wanda ya koya duk daidai wa daida. Idan lada ne, daidai wa daida na wanda ya koyar da na wanda ya koya. Idan wato zunubi ne, shi ma daidai wa daida, daidai da wanda ya koya da wanda ya koyar. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi wato kwasan lada a cikin al'ummar gaba ɗaya, sai ya fi kowa lada gaba ɗaya daga cikin dukkan wani wanda ya koyar da aikin alkhairi, aikin addini. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Kuma kai Allah ya halicce ka da kyawawan halaye, da kyawawan halaye. Babu wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama kyawawan halaye. Duk wani mahaluki da ka sani a duniya gaba ɗaya, babu wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama kyawawan halaye. Ya ishe ka abun farin ciki, ba Yahude wanda ba musulmi ba, a bincike irin nasa ya rubuta sunayen mutum 100 wanda suka amfani duniya, wanda suka kama duniya ci gaba da gudunmawa, suka samu kyawawan halaye, sai sanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi a matsayin na ɗaya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Gwargwadon kyawawan halayenka, gwargwadon darajarka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kere mutane a wajen kyawawan halaye ya fi a ce ka kere su a wajen addini, wajen ibada. A ce kai ka fi kowa sallah, kai ka fi kowa sallah, ba shi ne mafi daraja ba. Abin da ya fi daraja shi ne a ce kai ka fi kowa kyawawan halaye. Saboda duk abin da ka sani na ibada yana komawa ƙarƙashin kyawawan halaye. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar lahira Allah zai aljanna, Allah zai ɗaukaka mafi kyawawan halaye ya zama shine wato mafi ƙoli a gidan aljanna. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gwargwadon kyawawan halayenka, gwargwadon kusancinka da manzan Allah su zama a gidan aljanna. Kana ƙara zama mai kyawawan halaye, kana ƙara kusantar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma gwargwadon munin halayenka, gwargwadon nisantarka daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira. Wato ko da ka shiga gidan aljanna, abin da zai hana ka zuwa kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine munanan halayenka. Da haka ka zama mai kyawawan halaye, sai ka zama ka fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki yake cewa fasatubsiru wa yubsirun. Da haka za ka gani kuma su ma za su gani. Rayuwa za ta nuna a ga ranar da kai da aka ƙi, ake jifanka, ake shirya maka makirci, za a wayi gari kuma kai ne ake so a zo kusa da kai. Kuma wannan ta faru tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allah ya ce za ka gani kuma su ma za su gani, bi ayyukumul maftun, wane ne wato wanda yake zama wanda kowa yake so wato ya gani, wane ne wanda yake ake gudunsa. Yanzu suna ce maka mahaukaci, To nan gaba za a ga wane ne mahaukaci na gaskiya. Ina so Abu Jahal, ina so Abu Lahab, wanda da su ake bi ana musu fadanci, suna shirya yadda za a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne masu fada a ji. To kuma daga baya an waye gari shi ne mai fada a ji, su kuma su ne wato abin kyama. Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين.
نعم.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shine wanda ya san wanda ya bace daga hanyarsa, kuma shine ya san wane ne yake kan shari'a. Wannan da yawa za ka ji mutane suna faɗa idan ana magana kan sha'anin addini, sai ka ji mutum yana cewa ai Allah shi ne ya san wanda ya ɓace, Allah shi ne ya san wanda yake akan daidai. Wannan ba su fahimci abin da ake magana a kai ba. Idan aka ce misalin ana rayuwa ba wanda ya san waye yake akan gaskiya, waye yake akan bata, to addini ba a yi bayaninsa ba kenan, ba a yi bayanin addini ba kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo da addini ya yi bayani wanda za a gane cewa kana kan gaskiya ko kana kan ɓata. Amma ba za ta yi ba ce kawai muna ta addini ba a san wane ne zai kai labari ba, ba a san wane ne zai kai labari ba, ba a san wane ne zai kai labari ba, ba shi ake nufi ba. Allah, annabi ya zo ya yi bayanin addini na gaskiya. Addinin musulunci da Allah ya aiko shi da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam, abu guda uku ne za ka fahimci kana kan addini na gaskiya. Na ɗaya shine ka aikata, ba ka aikata wani abu sai abin da Allah da manzonsa suka ce. Ba ka aikata wani abu sai abin da Allah da manzonsa suka ce. Ƙala Allahu, ƙala Rasulu. Wannan shine addininka. Ƙala Allahu, ƙala Rasulu. Na biyu, ba ka aikata wani aiki sai yadda manzala sama ya koyar. Ahalus sunna wal jama'a, ahalus sunna wal jama'a. Mecece sunna? Ita ce yin abu yadda manzala sama ya yi, ko? Wannan shine ma'anan kana addini na gaskiya. Na ukunsu shine kana addininka da ikhlasi. Idan ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to kai ne kake kan addini na gaskiya. Amma ba lalube ake yi ba. Wanda yake aikata abin da Allah bai ce ba, Abinda manzo Allah sama bai ce ba, me sunan shi? Eh? Ɗan bidiya, ɗan bidiya. Wanda yake gudanar da addini ba yanda manzo Allah sama ya karantar ba, me sunan shi? Ɗan bidiya. Wanda yake yin abu ba yanda Allah ya ce, ba domin Allah ba, me sunan shi? Mai riya. To saboda haka ba wai za a ce a'a, lakum dinukum waliya din. Da yawa suna faɗin haka. To kai da kake hakikan cewa, wa ya san wanda yake kan gaskiya? Ai duk dai lalube ake yi. A'a, addinin Musulunci ba lalube yake ba, a bayyane yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha kana hariha la yazigu anha illa halikun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan hanya ta addini da na barku a kanta, na barku tana da haske fayau, ba bambanci tsakanin hasken dare da hasken rana. To ya za a ce addini ba san wa yake kan gaskiya ba? Wace hanya ce za ka same ta a yau tana da hasken da kana kanta da daddare, kana kanta da rana, duk haskensu ɗaya, ba bambanci? Ni ban san wata hanya ba sai hanyar Safa da Marwa. Daga Safa zuwa Marwa, daga Marwa zuwa Safa, ita ce hanyar da za ka kwatanta ta da wannan, ka ce da daddare da rana duk hasken yana nan daidai wa daida, domin ko inuwanka ba za ka gani ba. Inuwa a ce tun da fitilu ne, to kana ganin inuwa. To saboda tsabar hasken, hasken ya shanye inuwar. To misali ne na yanda irin hanyar da Annabi yake magana a kai. To yanzu irin wannan hanyar sai ka bata? Ai ba za ka bata ba yau. Saboda haka inna rabbaka huwa alamu man dalla an sabilihi wa huwa alamu muhtadin. Wannan yana magana tsakanin musulmai da ba musulmai, wanda ba musulmai ba ne. Allah ya san su wane ne batattu, Allah ya san su wane ne shiryayyu. Wanda yake yana bin Allah, yana kaɗaita Allah, shiryayye ne. Wanda kuma yake bin son zuciyarsa, batacce ne. Wannan shi ne. Amma duk wanda yake bid'a ya san bid'a yake yi, wanda yake sunna ya san sunna yake yi. Wala tuti'il mukaththibin. Allah ce kar ka saurari masu ƙaryata ka, don jama'a sun taru suna cewa ƙarya ne, kare ta da maka hankali. Allah ne aiko ka, shi ya san, ya isa ya zame maka shaida akan shi ya aiko ka kuma kana kan gaskiya. Waddu law tudhinu fayudhinun. Abinda suke ta ƙoƙari kawai shine ka sassauta ne, su ma su sassauta. Ka sassauta sukan gumakansu, su ma su sassauta maka, su daina takura maka. Ai sun nemi haka. Ai mutanen Makka sun taba zuwa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya ma'aikin Allah, ya Muhammad, wannan jidali da muke yi ya kamata a ce ya isa haka. Kai ɗan garin nan ne, mu 'yan garin nan ne, amma muna faɗa da juna. To me yasa ba za mu yi tsarin da za mu zauna lafiya ba? Tun da kai yanzu ka dage ba za ka bauta ma gumaka ba sai Allahnka ƙwaya ɗaya, su kuma sun dage ba za su bauta ma Allah ba sai gumaka. To a yi haɗaka mana, wannan shekara a bauta ma Allah, shekara in ta zagayo To shekarar bautar gumaka ne, a dinga canjawa. Wannan shekara ta bautar Allah, wannan shekara ta bautar gumaka, a tafiya haka sai ya sa a zauna lafiya. Me Allah ya ce? Sai ce ƙul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'budu ma abattum wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'budu ma abattum lakum dinukum waliya din. Allah saukar da suratul kafirun. Kul, ka ce musu, ya ayyuhal kafirun, ya ku waɗannan kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni dai ba zan taɓa bauta ma gumaka ba, ba zan taɓa ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma na san ba za ku zo ku bar gumakanku ku bauta ma Allah ba. Wala ana abidun ma abattum, kuma ni ba zan taɓa barin abin da nake bautawa an bauta ma gumakanku ba, na san haka. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma na san ku ba za ku taɓa barin gumakanku ku zo ku bauta ma Allah ba. Saboda haka lakum dinukum waliya din, ku riƙe addininku, in riƙe nawa. Kowa ya gudanar da addininsa, kowa ya yi tallan addininsa, ba wanda zai hana shi. Ku ku je ku ta tallan addininku, ko ma wani mai addini ya je talla. Ai mutane masu hankali ne, ai za su bambance. Ni ma in yi nawa tallan. Yanzu da ake tallan addinin Musulunci, kafirai suna tallan nasu addinin, wa ya fi kasuwa?
Musulunci.
Musulunci. Musulunci shi fi kasuwa. Yanzu duk daga wani addini haka ake tururuwa ana shiga cikin Musulunci. Yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ka je ƙasashen Turawa ka gani, da coci da faston da membobin da cocin gaba ɗaya sai su musulunta. Shi cocin ya koma masallaci, su kuma fasto da membobi su zama masallata. Ba shi ke na makoya musulunta? Wa ya san adadin wannan a ƙasashen Turawa? Wa ya san adadinsu? Saboda haka Musulunci ba faɗa yake ba, dama yake bayarwa, kowa ya kasa faifin nasa, wato ya tallata. Irin wannan abun shine Yahudawa suke bin Musulmai da shi a yau, wai a yi ƙoƙarin a haɗe addini ya zama guri ɗaya, a daina faɗa da juna, da Yahudanci da Musulunci da Kiristanci duk su zama addini ɗaya, a daina ƙyamatar juna. Yanzu shine yaƙin da duniya take yi, abin da kafiran duniya suke ƙoƙari kenan a yanzu, wai addini koma a haka. Kai Musulmi ka sassauta naka, ka daina sukan Kiristoci, ka daina suka. Idan sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ka daina jin zafi, ka daina sukan Yahudawa, ka sassauta, sai ku zama ɗaya. Akwai su yanzu har sun samu waɗansu malamai wanda suke dawa akan wannan, sai su je biki a coci ana Kirsimeti, sai ga ustazu da dogon riga da rawani a coci. Ai an zama ɗaya, ai ba an ba mai zafi ba ne, abin ba mai kyama ba ne. Yanzu hanyar da aka ɗauko kenan, Allah ya tsare mu. Suna nan suna ta aiki a kai ga waɗanda suka yadda da abin da wato duniya ta ɗauko a yau, suna samun tagomashi Daga Amerika, suna samun tagomashi daga kafuran duniya. Isa kai wanda ba wannan baka yarda da wannan ba, sai a ɗauki ka ɗan ta'adda, ɗan tada zaune tsaye, a yi ga maka suna irin sunan da aka ga dama a lankaya maka. Waddu law tudhinu fayudhinuna, suna fatan ka sassauta, su ma su sassauta. Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka saurari dukkan wani mutum mai yawan rantsuwa, ta rantse-rantse kuma wulaƙantacce, amma zai ta rantse-rantse, ka rabu da shi. Hammazin, mai zunɗe, masha'in binamimin, mai yawo yana gulmace-gulmace, ya je nan ya yi gulma, ya je nan ya yi gulma, kar ka saurare su. Manna'in lil khairi, wato mutum da yake hana alheri, shi ba za ka taɓa jin an ce maka ga wani abun alkhairi ya yi shi ba. Sannan mu'tadin athim, za ka same shi mutum ne mai zalunci, ɗan ta'adda ne. A nan suka samu cewa ɗan ta'adda ko mu'tadin, ɗan ta'adda. Kuma sannan za ka same shi baya jin tsoron aikata zunubi. Abinda za a ce ana tsoron Allah idan an aikata, to shi baya jin tsoro. Allah ce utullin ma'ada zalika zanim. Kuma za ka same shi mai girman kai, shine utul. Za ka same shi yana da girman kai, kuma za ka same shi wato baya son alkhairi, mutum ne mai tsananin rowa. An kana za malin wa banin, abin da yake gadara da shi shine yana da dukiya kuma yana da 'ya'ya. Wannan shine Abu Jahal, shugaban wato kafuran Makka, shugaban shirya makirci na yadda za a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ke siffanta shi a cikin wannan ayoyi. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan ya ji ana karanta ayoyinmu, in ji Allah, sai ce ga can yana karanta tatsuniya, wai tatsuniya ake karantawa, shi bai yadda ayoyin Allah ba ne. Wa qalu asatirul awwalina, kace tatsuniyoyi ne na mutanen da, iktatabaha, da ya koyo yake karanta ma mutane. Shi a gurinsa Alkur'ani tatsuniya ce ta mutanen da, kuma an yi challenging nasu da su kawo tatsuniyar su ma. Allah ya ce su kawo aya ɗaya, su kawo sura, suka kasa. Su kawo surori ko 10, suka kasa. Aka ce su kawo sura ɗaya ma, suka kasa. Aka ce su kawo aya ɗaya ma, suka kasa. Ashe su ma sun san ba tatsuniya ba ce. Inda tatsuniya ce, ai su ma Larabawa ne, kuma yawancinsu dattawa ne, suna nan a raye tun kafin Manzon Allah sama ya zo duniya. Ashe da sun fi shi zaurance, da sun fi shi karin magana, da sun fi shi sanin yadda ake murɗa ya harshe. Allah madaukake ke cewa sanasimuhu alal khurtum, za mu yi masa wato alama akan hancinsa, wato manan kaskanci ne. Kamar yanzu mutum ce zai haɗa mutum jini da majina. Kasan Bahaushe yana faɗin irin wannan, ana mutum jini da majina, wato zai naushe shi akan hancinsa, sai an samu jini da majina.
To irin wannan ana maganan za a tirsasa mutum ne, za a wulaƙanta shi. Abinda Allah ce zai musu kenan. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka karanta, ya kuma ba mu wato kyakkyawan fahimta. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana ibadojinmu da sadakokinmu, ya kuma sa wato mu dace. Za mu tsira sai.